Bayanai guda 10 dangane da mafarkin takobi. Dangane da mafarkin takobi. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Takobi a cikin bacci yana ɗauke da bayanai masu muhimmanci. Gashi na zaɓo guda 10 a ciki, wanda guda 10 nan kusan duk bisharori ne. Duk bisharori ne, musamman wadda take neman haihuwa ko wanda yake neman wani jinsi a haihuwa. To dai duk za a ji bayanan insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Takobi na farko yakan yi nuni a bisa sarauta, samun sarauta, muƙami, manasib, ɗaukaka da suna. Wato a nan zaka samu mafarki ƙwaya ɗaya an ce yana kaza, yana kaza. To yanzu nan sarauta, kaga idan gidan ɗan gidan sarauta ne wanda yana da alaƙa da sarauta, sai yake mafarkin takobi, to ana nuna masa zai sami sarauta ba shakka. Manasib, ita sarauta ita ce sulɗa. To manasib irin maƙamai wanda gwamnati take naɗawa, wanda kamar shugaban ƙasa ko gwamna ko ciyaman na local government suke naɗawa. To wa'innan maƙaman su ake cewa manasib. Abinda ya shafi waziri, minista kenan, da sakatare da shauran muƙamai haka, ga sunan daraktoci da shauransu. To mansib zai iya samun mutum, zai samu wannan wanda yake wannan layin. Ta yiwu ɗan siyasa ne, an wa 'yan siyasa hidima, an bi su, ana sa ran za a samu muƙabil, ana ta addu'a, ko kuma ma kan ɗan takara ne na wata jam'iyya, to shi ma duka zai shigo nan. Rif'a ita kuma ɗaukaka wadda ba tare da sarauta ba, ba tare da muƙami na abu ba, ta yiwu ta ɓangaren ilimi ko ta ɓangaren wata baiwa wadda Allah zai maka ya zama kayi suna ta sababinta. Da sharaf shi kuma galibi yakan shafi ɗin shi ma ilimi da kuma ɓangaren nasaba da shauransu. Na biyu, takobi yakan yi nuni a bisa samun ɗa namiji. Ga macen da take da ciki sai take mafarkin takobi, kamar ana mata bishara da haihuwan ɗa namiji ne. Ga namijin da yake da mace mai ciki zata haihu, to kamar ana masa bishara da samun ɗa namiji ne. Na uku, wato yakan yi nuni a bisa samun kariya ta ɓangaren ɗa ko ta ɓangaren hukuma. Kana faɗa da wasu ƴan adawa ko wasu suna ta maka abu, sai kai kake ta addu'a akan neman tsari daga sharrinsu da waye, to sai kake mafarkin takobi, to wannan yana nuna gwamnati zata shiga tsakaninka da su, ko kuma ɗanka shine zai tsaya tsayin daka ya baka kariya, ba za ka taɓu ba. Sannan na huɗu, mawadaci takobi yakan zamo dukiyarsa. Kamar yadda shi kuma wanda yake mabuƙaci yakan yi nuni zuwa haƙuri da juriya gare shi ɗin, mai haƙuri ne mai kuma juriya ne. Na shida kuma, in mutum yana ɗaure ne a kurkuku sai yayi mafarkin takobi, to alama ce ta zai fita daga cikin prison ɗin. Sannan kuma takobi na bakwai kenan yana nuni a bisa zance. Gwargwadon kyan takobin, gwargwadon kyan zancen da rashin kyansa. Wato idan ka gan shi tar takobin mai kyau ba tsatsa, to irin zancen da ake a kanka kenan mai kyau. Idan ka gan shi da tsatsa kuma, to irin zancen da ake kenan mara kyau a kanka. Na takwas, kai mafarki kana sara da suka da takobi ana gumurzu, wannan ɗaukaka ce da shi mai mafarki zai samu. Na tara, yaƙi da shi, kai mafarki ana yaƙi, kana yaƙi da takobi, to wannan abin da kake buri ne zaka samu. Na 10, ka same shi ta ɓangaren kyauta, ma'ana a baka kyautan takobi, to wannan yana nuni zaka haifi wani jarumin ɗa. Ana maka bishara zaka haifi wani ɗa jarumi, sadauki, gwarzo. Allah Tabaraka wa ta'ala shine masani. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, ma'assalam.